Wallahi mu juna adalci. Menene adalci? Yanzu abin da nake son gane, ba har ka wani bai kan ra'ayin wasu ko wani bai kan ra'ayin wasu. Duniyan ma yanzu haka ne take.
A karan farko na ji ɗan gwagwarmaya ya fito yana faɗar gaskiya, abin da ya kamata a yi kuma a zauna lafiya, saboda zaman lafiya yana da daɗi, amma dole sai an yi abin da ya kamata. A karan farko na samu wani cikakken ɗan Nijar ɗin da ya fito ya fayyace gaskiya akan zuwan masussuka, inda a wannan safiya ta yau muka ji mutane, musamman ma 'yan gwagwarmaya, sun fito suna ta zancen zuwan masussuka, zuwan masussuka, inda da yawansu suna cewa ba sa son zuwan masussuka. Idan masussuka ya zo za a yi waye, za a yi gashi nan dai maganganu dai iri-iri, inda su suka ɗauki masussuka akan wani wanda zai zo ya gurɓanta musu addini da dai sauransu. Jama'a sun manta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya bar mu da kafirai, kuma ya yi mana wasiha akan cewa mu zauna lafiya da kafirai, ballantana ma musulmi wanda ya ce la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah babu yadda za ka yi da shi, ko kana so ko baka so, musulmi ne. Shi ra'ayi kowa da yadda yake yin ra'ayi, ba wai lallai mutum sai ya yi ra'ayinka ba, kowa yana da ra'ayin da zai, kuma constitution na Najeriya ya ba wa kowa dama ya yi addinin da yake so. A'a, musulunci kake so ka yi, to ka yi. A'a, kiristanci kake so ka yi, to ka yi. Ya baka dama in dai ba za ka tada husuma ba, to ya baka dama. To lallai a karan farko na ga bidiyon da ya haɗa ni da ƙasa, inda wannan matashin, Allah shi maka albarka, ka fito ka faɗa wa jama'a tsakaninka da Allah kuma da irin abubuwan da za su faru in dai aka ce a'a, masussuka ba zai zo ba. In dai aka ce masussuka ba zai zo ba, to za a zo a waye gari akan wasu malamai na wasu ɓangare, ko na Shi'a ko na Ƙadiriya ko ma dai na menene, a ce su ma su zo. To kaga dole ba za fa su zo ba. In kuma aka ce kaga ba su zo ba, to kaga rigima ce nan ƙarara. So in dai masussuka ba zuwa zai yi ya tada hazo ya ce a'a, rigima ba zai tayar, a bar shi, yana da mutanensa a Nijar kuma su suka gayyace shi ya zo, so a rabu da shi ya je ya gabatar da abin da zai gabatar, in ma lecture zai yi, in ma menene gashi. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muke saukewa kai tsaye daga nan gidan talabijin ɗin AMD TV Hausa, inda muke tattaunawa akan zuwan masussuka Nijar? Shin menene ra'ayinka akan wannan?